Ku samu manyan rahotanni bisa Jarida News TV.
Mai sauraro, barka da warhaka. Kun mu da ƙara kasancewa da mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Inda a yau dai muka binciko kuma muka zaƙulo muku sahihanci da gaskiyar wannan batu da yake ta kewaye ƙasar nan gabaki ɗaya. Da al'umma da dama, wato inda al'umma da dama suka baza kunnuwansu domin jin gaskiyar wannan batu da ma cikakken bayani akan wannan labari, domin gamsuwarsu ko akasin haka akan wannan lamari. Lalle wannan batu abin dubawa a gani ne, domin ƙasar Najeriya tana cikin wani ƙadamin da juyin mulki ba lallai ya tabbata ba. Amma da kafin mu tsunduma cikin rahoton domin yi muku filla-filla akan wannan batu, mai sauraro, idan har kai baƙo ne a wannan tashar tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawar sanarwa domin kasancewa tare da mu a kodayaushe da zarar mun saki manyan-manyan rahotanninmu. Ga yadda lamarin ya kasance. A kwana-kwanan baya-bayan can ne aka fara wallafa wani rahoto akan cewa ana yunƙurin yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki a ƙasar nan. Amma kuma hakan ba ta cimma ruwa ba, domin sojojin da suka yi yunƙurin juyin mulkin ma suna hannu, kuma an gurfanar da su a gaban manya-manyan hukumominsu domin yi musu tambayoyi da kuma jin dalilinsu da kuma hujja na yin wannan yunƙuri. Sai dai kuma bayan da bayanai suka fara fita ne, hukumomi da kuma manya-manyan jami'an suka yi yunƙurin rufe wannan batu. Rufe wannan batu dai shine ba a san dalilin yin hakan ba. Amma masu duba na tsanaki suna faɗin cewa dole ne a rufe wannan batu domin abin kunya ne a gare su a ce a cikinsu an samu waɗanda suke yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙoƙarin juyin mulki. A ta hakan ne sai dai ko a hukunta su ba tare da an bayyana duniya cewa ko kuma an bayyana duniya gaskiyar wannan batu ba. A cikinsu akwai masu muƙaman janar a gidan soja da kuma sauran manya-manyan muƙamai waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulkin. Misali, za mu ɗan tsahirta a nan saboda lokaci da ma sauran abubuwa da dama. Kuma za mu ci gaba da binciko muku sahihancin wannan labari domin kawo muku shi a dunƙule nan ba da jimawa ba.